Ba ainun bace ba, saboda haka wajen bi diya'in afala tasma'un qul ara'aytum, da irin duk inda hamza ta zo, man ya'tikum, ba za mu ce man ya mu da shi tsakiyar makogoro ba. Dama waɗannan harafai guda shida suna fitowa daga makogoro ne, biyu can ƙasan makogoro, tsakiya biyu ƙasa, saman kuma makogoro guda biyu. Ha hamzun fa ha'un thumma ainun ha muhmalatan thumma ghainun qa, huruful izhar, wanda su ne ainihin wato huruful halqiyya. Waɗannan a tana fitowa daga can ƙasa, can ƙasan makogoro, abin da yake kusantar ainihin wato ƙirji, za a ji a ta fito. In ka sa hannunka ma ka ɗora za ka ji tana motsi a lokacin da ka furci da ita. Ba saboda haka ba ta dawo tsakiyar makogaro ba ta zama a ya tikum la ya tikum. Akwai kuma wuraben kamar lamun. Imam Hafs ko a ruwayar Hafs an Asim, ba inda muke ake kaurara lamun sai a wajen ismul jalala, shi ma inda dhamma ko fataha ta rigaye shi, ghairullahi in ja'ala Allahu. Saboda haka wajen bilailin ko makamantan haka, wa dalla, wa dalla wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dalla. Dad ba za ta wa lamun tasiri a nan gurin ba, saboda lamun ba za ta karɓi ainihin wato wannan hukuncin na dad na istila'i ba, ba za ta yi tasiri a kanta ba. Wa dalla sai ma siranta ta. Wa dalla anhum, za a siranta lamun din a nan gurin, ba mu ce wa dalla saboda kaurara wadda aka wa dad ba, wannan kuskure ne. Akwai kuma latanu, shi ma hamza, latanu bil usba ulil quwwati idh qala qawmu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Waɗannan dai su ne abin guraren da nake iya hararowa inda ko na ɗan sawa alama dangane da inda malama ta karanta mana, barakallahu fiha. Lallai ta yi ƙoƙari, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wajen afwan, wajen wali tabtagu min fadlihi, min fadlihi, shi ma ba za mu kaurara lamun ɗin ba saboda zuwan dad kafinta. Akwai inda harafan da suke ake musu tasiri akai, misali alif mad, idan dad ta riga ta zuwa to za a kaurara alif ɗin. Dallin, kaga dad za ta yi tasiri akan alif saboda tafi ta ƙarfi, kuma alif mad ne a nan gurin. Ba za mu ce wala dal mu sake ta ba, sai ka ga abin ya zama wani iri. Wala dallin, la wala dallin har zuwa ƙarshen maddar, sannan sai a sake ta. Wannan kenan insha Allah. Saboda haka kamar misali gunna, akwai inda ake gunna ake kaurara ta, akwai kuma inda ba a kaurara ta, kuma kaurara ba za ta yi ƙwari da yawa ba, kar ta zo kuma ta fita daga ainihin haddinta. Min qabl, min qa, min qa, za a ji sautin, alamar sautin harafin da zai zo a gaban gunna zai zama ainihin wato an ji gunnar ta ɗan kaurara idan ya kasance harafin da ya zo zai zo a gabanta bayan an gama furci da ita ya zama na kaurarawa ne ko na istila'i ne. Misali qaf idan ta zo a gaban nun as-sakina wajen da za a yi mata ikhfa, to za ka ji gunnar ta ɗan sha bamban da idan ya kasance harafin na istifal ne, na sirantawa ne. Man kana taqiya misali, in kana, in ja'ala Allah, qul ara'aytum in ja'ala Allah, ba zan kaurara gunnar ba a wajen karatu saboda zuwan harafin na istifal a gaban wannan gunna din. Wannan dai a taƙaice kusan misali qul ara'aytum in ja'ala Allah, ba ce in ja'ala Allah ba, in kaurara gunna din. Haka wajen man ilahun ga ghairullah, ba zan ce ga da Hausa ba, ba Hausa yana da ga amma ba shi da ga. Kaga a wajen ghain za mu kaurara ga saboda harful istila'i ne. Harful istila'i fakhim wa khussisa al-itbaq nahwa min al-aqsa sad Allah la dan abin nan. Wa khusus al-itbaq aqwa nahwa asa da sauransu. Saboda haka dai abin da nake ƙoƙarin in fito mana da shi a nan gurin shine wato harfu huruful istila'i gaba ɗayan su guda shidan nan ana musu tafkhim ne, ana kaurara su. Ga ghairullah, sai dai sukan sha bamban idan ya kasance harfin maftuh ne ko madmum, ko idan ya kasance harfin maksur ne, sai zama wata yanayin ya fi aqwa min al-akhar.
Misali idan maftuhu ne ko madmum sun fi ƙarfi sama da idan ya kasance harafin maksur ne, mai kasra ne. Harafin kasra misali ghi, ƙi, za ku ga bai kai wanda yake ɗauke da fataha ga ko gu ko damma ba. Wannan shine dai abin da nake ta ƙoƙarin in ga na fito mana da shi. Wasu za su ce to ai mu an yi mana gaba, dama ƙoƙari za ku yi kuma sai ku taho gurin. Akwai wanda already suna gaba da mu a karatu, wanda kuma suna ƙasa da mu, akwai kuma wanda suke daidai da mu sa'anni. Kaga wataƙila wanda yake ya kusa kamo mu sai ya gane cewa akwai wannan da sauransu, wanda kuma ya wuce mu to kaga sai ce ga wani ma yana ta fama. Allah ya sa mu.